Mun yi kira ga alhazai na cewa su taya shugaban ƙasa da addu'a saboda a samu zaman lafiya, su taya shugaba ƙasa President Bola Ahmed Tinubu da sauran, balantana shi gwamna wanda ya zan komi da muke buƙata ya yi muna. Allah shi bashi abin da yake nema, Allah shi ba mu sa'a, Allah ya sa mu ƙare hajjin nan lafiya, mu koma gidajenmu lafiya. Duk wani mataki da ka sani ya kamata a ɗauka, an ɗauka. Shi chairman ɗin ya tafi a Muna da Arfa. Mu ma a matsayinmu na members na government delegation jiya mun tafi. In fact ma a Arfa muka yi sallar subahi muka dawo. Mun ga tantuna ɗin, mun ga irin shirye-shiryen duk da aka yi. Insha Allah, insha Allah, insha Allah ba wani alhaji da zai fuskanci wata matsala har a ƙare wannan aikin hajji.
Gidan Nasare shi a can muna da wajen alhaji 1,020, amma muna kai musu abinci 1,038.
Sunana Ahmed Jafaru Jega, Amirul Hajj na Kebbi State, hajjin 2026. A matsayinmu na government delegation members duka mun sadu tare da chairman na PWA da kuma board members nashi da sauran waɗanda ke a ciyamomi na kwamitocin da an ka naɗa saboda gudanar da aikin hajji na 2026. Mun kuma ɗauki rahoto daga kowane kwamiti a jiya. Mun ji irin tsarin da suka yi, mun ji irin matsalolin da suka fuskanta, mun ji kuma irin yadda suka shawo kan matsalolin da aka. Alhamdulillahi, ba wata matsala, hajji na tafiya daidai yadda ya kamata. Sannan kuma daga baya zuwa wajen 11 na dare mun zagaya gidajen alhazai a matsayinmu na members na government delegation don mu ga alhazai, mu yi musu bangajiya, mu dubi lafiyarsu da ƙoshin lafiyarsu da kuma shirye-shiryen da ake yi na zuwa yau saboda fita zuwa Muna zuwa can da daddare wanda ya zama already an riga an fara. Alhamdulillahi, mun iske duka alhazai cikin ƙoshin lafiya, duka gidajen da muka je babu wata matsala, kuma suna cike da murna da farin cikin cewa za su fita wannan aiki na hajji 2026. Duk wani mataki da ka sani ya kamata a ɗauka, an ɗauka. Shi chairman ɗin ya tafi a Muna da Arfa. Mu ma a matsayinmu na members na government delegation jiya mun tafi. In fact ma a Arfa muka yi sallar subahi muka dawo. Mun ga tantuna ɗin, mun ga irin shirye-shiryen duk da aka yi. Insha Allah, insha Allah, insha Allah ba wani alhaji da zai fuskanci wata matsala har a ƙare wannan aikin hajji. Insha Allahu za mu saukar da nauyin nan da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ya yi. In za ka tuna, duka a Najeriya babu gwamnan da yawa alhazansa tanadi irin gwamna Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Duka wasu matakai waɗanda za su tabbatar da cewa an samu nasara ga wannan aikin hajji ya ɗauka, kuma cikin ɗauka yake duk lokacin da muka tunatar da shi. To insha Allahu ba za mu samu ba, amma mun yi kira ga alhazai na cewa su taya shugaban ƙasa da addu'a saboda a samu zaman lafiya, su taya shugaba ƙasa President Bola Ahmed Tinubu da sauran, balantana shi gwamna wanda ya zan komi da muke buƙata ya yi muna. Allah shi bashi abin da yake nema. Mun taya ma duka jama'a su taya shi da addu'a, Allah shi ba mu sa'a, Allah ya sa mu ƙare hajjin nan lafiya, mu koma gidajenmu lafiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.